Jam'iyyar ADC reshen jihar Kebbi ta karyata rahotannin da ke cewa jam'iyyar na fuskantar rabuwar kai a jihar. A cikin wata sanarwar manema labarai da mataimakin kakakin jam'iyyar na jihar Kebbi, Injiniya Atiku Abubakar Musa, ya fitar a yau Laraba, ya ce rahoton da wata jarida ta wallafa na cewa jam'iyyar na dab da rushewa a jihar Kebbi ba shi da tushe balle makama. Jam'iyyar ta bayyana cewa wasu 'yan siyasa ne da masu ruwa da tsaki ke ƙoƙarin yaudarar jama'a tare da rage tasirin jam'iyyun adawa ta hanyar yada irin waɗannan labaran. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a wasu lokuta ana amfani da wasu tsiraru domin tayar da rikice-rikice ko kuma ƙirƙirar saɓani a cikin jam'iyyun adawa. Amma ta tabbatarwa jama'a cewa jam'iyyar ADC tana nan daram kuma babu wani rabuwar kai a cikinta. Haka kuma jam'iyyar ta ce kotu ta riga ta tabbatar da sahihancin shugabancin jam'iyya a matakin ƙasa, kuma shugabannin jam'iyyar na ci gaba da gudanar da ayyukansu bisa tsarin doka da kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Jam'iyyar ta kuma yi kira ga al'ummar jihar Kebbi da su yi watsi da duk wani labari ko jita-jita da ke nuna cewa jam'iyyar ta rabu gida biyu a jihar Kebbi. A ƙarshe, jam'iyyar ADC ta sanar da cewa ta fara rajistar mambobi ta hanyar yanar gizo, tare da kira ga mambobi da magoya bayan jam'iyyar da su yi rajista domin samun katin zama memba. Sanarwar ta ƙara da cewa rajista da kuma katin memba ne kawai za su tabbatar da mutum a matsayin cikakken ɗan jam'iyyar. Sanarwar, wadda sakataren yada labarai na jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, Injiniya Abubakar Atiku Musa, ya sanya wa hannu, ta ce duk rajistar katin memba da aka yi a jihar na gudana ne tare da sahalewar shugabancin jam'iyyar a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na jihar, Injiniya Sufiyanu Bala.